Ku ji cewar kotun koli ta tarayyar ƙasar nan ta jaddada hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yi a inda ta ɗaure tsohon ɗan majalisar tarayyar Bagwai da Shanono bayan da aka gano shi a faifan bidiyo yana karɓar albarkar ofis. Za mu yi waiwaye wanda akan ce adon tafiya kan batun asibitin nan da ke unguwar Kwanar Ganduje da wasu mutane ke bayyana yadda suka sha da ƙyar a hannun wancan likita da tun bayan ɓullar wannan magana ma aka garkame shi.
Wai sai a cire mu, sai kaga an kawo David Daniel Kisda wannan, wai su za a ebo a zuba a cikin mu, kuma da sunan 'yan Kano. Mu muna 'yan imana, muna 'yan Kano, kuma an zo an musu indigene na Kano. Mu muna 'yan Kano, an cire mu an kawo 'yan Lagos an zuba. Mu ba mu da gata ne?
Wasu matasa kenan 'yan asalin nan Kano suke koken abin da suka kira bayan shafe sati da makonni a dajin Falgore bayan da suka nemi aikin soja. A ƙarshe dai an fara yi musu ɗauki ɗaiɗai ta hanyar nuna musu wa ka sani wa ya san ka. A dakace mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Abubakar Haruna Galadanci ne ke muku sallama ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira da ‘yan magana kan ce mai komai da akwai. Za mu faro shirin na yau dai daga harabar kotun kolin tarayyar ƙasar nan, gwari-gwari dai a Hausance da akan kira da kotun Allah ya isa, domin kuwa a duk lokacin da ta yi hukunci, ko dai a karɓa a yi murmushi, ko kuma yaƙe, ko kuma dai ƙarshe sai dai a tafi ana ‘yan gunaguni, amma dai an je magarya tikewa. Kotun dai a yau ta jaddada hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yi shekaru 3 da suka gabata, a inda ta yanke hukuncin ɗaurin shekaru 7 a kan tsohon ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Bagwai da Shanono bisa samun sada karɓar rashawa ta dala 500,000 daga hannun fitaccen ɗan kasuwan nan mai sana'a kananzir. Ƙarar dai da Faruku Lawan ya ɗaukaka ta buƙaci a soke hukuncin da kotun ɗaukaka ƙarar ta yi a Abuja ran 24 ga watan Fabrairu na shekarar 2022, inda ta yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 5 a gidan yari tare da neman wanke shi kan tuhume-tuhumen biyu daga cikin ukun da aka gurfanar da shi a kai, wanda suka shafi cin hanci da rashawa. A hukuncin da mai shari'a John Okoro ya shirya, amma mai shari'a Tijjani Abubakar ya karanta, kotun ta bayyana cewa ƙarar da Faruku Lawan ya shigar bata cancanta ba ko kaɗan, amma saurare ta, a don haka ne ma ƙarshen abin watsi da ita kotun ya kamata ta yi, hakan kuma ta aikata. Kotun kolin dai ta tabbatar da hukuncin shekaru 5 da aka yanke wa tsohon ɗan majalisar Faruku Lawan bisa samun sa da laifin karɓar cin hanci na dalar Amurka 500,000 daga hannun ɗan kasuwar Femi Otedola. Faruku Lawan dai ya tsinci talatar sa Laraba ne bayan da ya je wani gida mallakin shi Femi Otedola a cikin shekarar 2012 a wani lamari da gashi ta tabbata a kotu cewar ya je ne domin dai karɓar na goro biyo bayan wani bincike da ake gudanarwa akan batun kamfanukan ɗungushen biyan haraji. Sai dai tun a wancan lokaci tuhume-tuhumen da shi Faruku Lawan ya sha musantawa gabanin zuwa kotu. To Hausawa dai kan ce duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Da wannan kuma bari mu je ga batun yadda ake ci gaba da musayar yawu, musamman ma dai a sha'anin siyasa a jihar Kano tsakanin manya-manyan jigajigan biyu, wato dai tsohon gwamnan Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma yaransa a sha'anin siyasa da suka shafa shekaru tare, ‘ya'ya da jikoki, har zuwa shekarar 2015, wanda a shekarar ne dai ake ganin bayan da shi tsohon gwamnan na Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje suka rabu da tsohon mai gidan nasa dutse a hannun riga. A jiya dai mai sauraro ka jiyo muryar shi tsohon gwamnan na Kano kuma shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa a wani yanayi da bayanan ƙarƙashin ƙasa ke cewa umarni ne tun daga mai takanas ne ya dawo Kano domin da ya tabbata cewa an saita tare kuma da warware duk wata mushkila da ke tsakanin 'yan jam'iyyar ta APC har ma dai da waɗanda a halin yanzu ake ci gaba da gwabzawa. A jiyan dai Ganduje ya yi kira ga gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf da cewa ya watsar da jam'iyyarsa ta NNPP tare kuma da garzayowa cikin jam'iyyar ta APC, wanda yin hakan shine kaɗai mafita ga shi gwamnan na Kano Abba Kabir Yusuf. To sai dai a wayewar garin yau babban daraktan yaɗa labarai na gwamnan na Kano Sunusi Bature Dawakin Tofa ya bayyana cewa shi tsohon gwamna Ganduje kasancewarsa tsohon gwamna ya fi kowa sanin yadda idan har katin gayyata ne ko kuma umarni aka yi domin dai zuwa a gudanar da wani lamari tsakanin manya ya fi kowa sanin ta yadda ake yi. Sabature ya ci gaba da cewa wannan magana dai a kwararo suka tsince ta, don haka a gunsu da ita da babu ba su da maraba.
To amma abin mamakin shine shi Ganduje a matsayinsa na tsohon gwamna, tsohon mataimakin gwamna, ya fi kowa sanin hanyar da ake isarwa da gwamna mai ci saƙo idan ana son ya je gurinsa. Mai girma gwamna ba shi da wata matsaya ta barin jam'iyyarsa ko ƙin barin jam'iyyarsa. Amma maganar da muka ji ya faɗa a kafafen yaɗa labarai na zumunta muka ji ta, kuma a nan muka batta. Canja sheƙa ta siyasa kamar canja gida ne. Ba ka tashi lokaci ɗaya kawai ka ɗauki jakarka ka fita ka ce wai ka canja gida. Akwai abubuwan da zaka iya yi kafin ka ce zaka canja gida. To saboda haka mu a wurin mu wannan sako mun ji shi ne kawai kaman a sama, kuma ba sako ne wanda ya taho kai tsaye gare mu ba. Kuma a matsayinsa na shugaban jam'iyyar APC yana da dama ya kira kowa duk wanda ya ga dama zuwa jam'iyyarsa, yana kuma da dama ya kori wanda ya ga dama daga cikin jam'iyyarsa. Wannan abu ne wanda ya shafe su, ya shafi jam'iyyar APC, amma mu a gurinmu har yanzu babu wata sanarwa ko wani sako da ya zo kai tsaye ga mai girma gwamna.
Sunusi Bature Dawakin Tofa kenan, babban daraktan yaɗa labarai na gwamnan Kano. A ci gaba da subaman da hukumar Hizba sojojin ma'aiki ke yi, mai taken Operation Kauda Baɗala, jami'an hukumar ta Hizba sun samu ƙorafe-ƙorafe mabambanta daga al'ummomi mazauna unguwanni daban-daban, ciki kuwa har da rukunin gidajen na Ta'ala da ke kan titin Alu Abanu da ke unguwar Nasarawa a nan Kano, akan wani gida da 'yan mata da samari ke sheƙe ayansu babu ko tsoron Allah. Makwabta na wannan unguwa dai sun bayyana cewa matasan da yakan yi ayari su kuma zo wannan gida su ci karensu babu babbaka da gashi buzu-buzu, a ƙarshe dai su tashi su tafi. Suna mai cewa a duk lokacin da wani a cikin al'ummar unguwa ya so tsawatan musu, ƙarshe dai za su ci maka zarafi. Hakan ne yasa a ce wasu ba su da wata mafitar da ta rage musu gayyato jami'an na Hizba domin dai su yi musu ladabi. Cikin yardar Allah kuwa, a cewar jami'an na Hizba, a haka dai suka garzaya wancan gida a inda suka kamo 'yan mazazar su 9 yayin da 'yan mata 15. Har ma dai kaɗan daga cikinsu suke cewa.
Ina muka ci abinci mun yi ending a Hisba. Ai insha Allah ni da a ganni ma a irin wannan wajajen har abada.
Ca ce za mu je fatin ƙawarta.
To sai aka yi mai kuma?
Ni kuma tun da muka ca kuma a cikin 10 to 10 ta ce mana wajen cin abincin nan 10 to 10. Muka shiga cikin 10 to 10, ta kira wanda ya gayyace ta, ya ce mata ba a 10 to 10 ba ne ba, wai a wani waje ne haka nan. Muna shiga. To muna shiga ko minti 5 ba mu ba sai aka danno ƙofar, dan mu ba ma mu gudu ba.
Misali a gida ina kika ce zaki?
Makaranta.
Kuma me yasa kika ki zuwa makaranta kika?
Wallahi na je makaranta sai da muka gama lacca gaba ɗaya sannan muka tafi wallahi. Na je Ban gaya musu ba wallahi.
Ba kin ga iyayenki zaki fati? To me yasa kika yi haka?
Wallahi tsautsayi ne ban.
Ina iyayenki na gaskiya to? Ki kira su.
Na a bani to waya na kira su.
To dawa kika kira?
Ban kira kowa ba ni legal.
Yanzu iyayenki suka ji za ki ji daɗi?
Wayyo na mutu wallahi. Wallahi na mutu ni da makaranta.
Sai baki mutu ba, kin ci amanar sa ai.
Wallahi na mutu.
To za ki ƙara?
Wallahi ba zan ƙara ba.
Kin yi nadama?
Na yi nadama da Allah.
Allah.
Kazalika hukumar ta Hizba ta bayyana cewa wani abin takaicin da susar ran shine da yawa daga waɗannan 'yan mata sun yaudari iyayensu ne da sunan sun tafi makaranta, amma sai su biyo samari a taho sheƙi aya. Amma dai ko babu komai, a cewar hukumar ta Hizba za su yi abin da ya kamata wajen ganin cewa an yi musu ladabi. A nan kuma wasu matasa ne 'yan asalin ƙananan hukumomi daban-daban a nan Kano suka leƙo filin ƙwaryar ƙira a inda suke roƙon gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya yi wa Allah da ma'aiki ya shiga lamarinsu tare da ɗaukan matakin da ya dace. Matasan dai da suka fito daga ƙananun hukumomi mabambanta a nan Kano sun bayyana cewa tun bayan da aka shelanta fara ɗaukan waɗanda suke sha'awar aikin soja suka cike komai ta yanar gizo-gizo tare kuma da tafiya da takardunsu, wanda daga nan dai daga barikin sojin aka kuma ɗebe su a mota sai dajin Falgore. Matasan dai sun bayyana cewa sun shafe mabambantan kwanaki a wancan jeji a nemi su atisaye tare kuma da ci gaba da tantance su. Amma dai daga bisani sun yi kukan cewa haka siddan aka wayi gari sai ma tsakar dare za a zo a fara kiran sunanku, ko da jinkirin amsawa kai kattima da kakare za su rufe ka da duka da tsabga. A haka dai sai ka fito a kuma baka awa 2 a ce ba a buƙatar ganin ka. Matasan sun kuma bayyana cewa waɗanda dai aka fi wa hakan babu sama da 'yan jihar Kano.
Da farko sunana Buhari Adamu Aliyu. Ina neman gwamnati mai albarka mai adalci da ta duba ta taimake mu. Mun zo gidan gwamnati muna za mu miƙar da kukanmu akan mun je neman aiki ba mu san me muka ba an cire mu.
Ina kuka je neman aiki?
Falgore wajen watan mu ɗaya, wasu ma sun fi wata ɗaya aikin soja.
Ba laifi kuka yi ba ko takardunku ne ba su?
Ba laifi muka yi ba, saboda babu manyan da za su je su yi magana. Kowane gari in an cire nasa manyansa suna zuwa, amma mu mutanen Kano wannan karan ba a je ba, suna ta cire mutanenmu. To mun zo yanzu gidan gwamna, mun za mu shiga, sai wani ɗan sanda yake cewa gwamna ya ce ba ruwansa da mai neman aikin soja, shi babu ruwansa, ba a yi haka da gwamna. To mu kuma mun san gwamnatin nan ta Abba mai adalci, mu dai mun kawo kukanmu, in Allah ya yarda in dai ya ji zai taimaka mana, kamar yadda Allah ya taimake shi ya tsallake wannan siraɗin da Allah ya jefa yi kuma yanzu.
Na kai sati 2 a cikin daji ana yi mun sikirinin. Na je ban san hawa ba, ban san soka ba, an zo an cire ni. Babu abin da suke buƙata ban je na yi musu ba, sun zo sun cire ni. So na je na sha sanyi, a yanzu haka wallahi ba na iya zama. Duwawuna duk kuraje ne. So mu muna can, amma uwa mu ne ba mu da gata. A jihar Kano ake sikirinin ɗin nan, amma gabaki ɗaya mu ne an mai da mu, mu ba mu san me muke ba. Za a zo ne gabaki ɗaya sai a zo a ce Kanawa ne mu, waye waye, ai ta cire mu kaman awakai. Ana cire mu, mu shin gata ne ba mu da shi ne? Muna da mai girma gwamna, muna neman afuwa ga Amerika mai girma gwamna, dan Allah ka taimaka mana, ba mu da aikin yi, a taimaka mana wannan aikin da shi muka dogara. Na yi applying ya kai so 6, har yanzu ban samu aikin Na aikin soja.
Shi aikin na soja.
Akwai yayana ya yi applying ya kai so 10, kuma gashi nan a zaune a nan gurin. Ba mu da aikin yi, to ya ake so mu sa kanmu? Kuma mun zo za mu shiga gidan gwamna mu shigar da korafin mu, har wani police ya dakatar da mu, wai gwamna ya ce babu ruwan shi da harkar recruit, wanda zai ebi sojoji ya ebe su ya tafi da shi, shi me zai ce? Kuma mun san mu mai girma gwamna ba zai faɗi wannan magana ba. Yanzu mu muna son mai girma gwamna ya taimaka mana, ya dube mu da idansa na rahama, dan girman Allah, dan Muhammadu Rasulullahi, ka taimaka mana ka mai da mu wannan guri. Mun san in ka ce a mai da mu za a mai da mu. A garin nan namu ake ɗiban soja, kuma a ce mu ne 'yan garin kuma ba za a ɗebe mu ba. Mai girma gwamna, babu abin da suka ba mu tun daga cikin garin Falgore har Tudun Wada a kafa na taho, wallahi har Tudun Wada a kafa da daddare.
Wani abin damuwan ma shine ba fa za a gaya maka laifin da ka aikata ba, takardu kuwa ga su cib da cib wayya mai ciwon ido a hannunka, su ma kuma sun tabbatar cewa takardun naka sun cika. A haka dai za a koro ka babu yadda ka iya, ko da kuwa ka nemi ba'asi ma ƙarshe dai na jaki za ka sha. Sai dai sun ƙara da cewa wani abin damuwar ma da tashin hankalin shine ‘yan asalin jihar Kano da an ware ku an kuma koro ku, ƙarshe dai sai ka ji an fara shigo da su Chinedu da Dominic da sunan cewa su ma ‘yan jihar Kano. To sai dai mun so mu ji daga bakin babban jami'in sojin da ke kula da wancan waje, amma dai hakan ya gagara. Amma dai zuwa nan gaba idan Allah ya so mun samu zarafin ganawa da shi, za mu tambaye shi koken waɗannan matasa da ma dai dalilin da ya sa aka koro su. Wanda kuma muna fata mai girma gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf zai ɗauki matakin da ya dace akan waɗannan ‘ya'ya nasa da halin yanzu fa an koro su gida, za su koma ci gaba da zaman majalisa, wanda kuma daga nan komai ka iya faruwa. Wanda kuma da hakan ne muke karkare shirin na wannan lokaci, sai kuma wakilanmu da kuka ji muryoyinsu suka kuma taimaka. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio nake mana fatan saduwar alkhairi da fatan za mu hutun ƙarshen mako lafiya.
Premier Radio.